Zara'u, me yake damun ki? Na ce me yake damun ki? Kin juya min baya.
A'a, ba abin da yake damuna. So kake ne maka ƙarya? Sai na ƙirƙiri ƙarya na gaya maka sannan zaka san me yake damuna. Ba abin da yake damuna.
Zara'u, ya kamata mu tara hankalin mu waje guda. Ba na buƙatar da ke min ƙarya. Amma ke kanki kin san cewa na san me yake damun ki. Kuma wannan abu da yake damun ki a zuciyarki, ni kaina shi yake damuna. Zara'u, na mallaki dukiyar da in a ce saidawa ake a kasuwa, ni ma zan siya. Ki gaya min me yake damun ki.
So nawa na baka shawara akan cewa mu je mu nemi taimakon malamai amma kaki. Ya kake so ne da rayuwa ta ne? Gaskiya ni ba zan iya ba.
Kina ji na? Kin sani. Kin san halina. Ba na nema a wajen kowa sai a wajen Allah. Shi ne kaɗai zai iya bani. Shi ne zai magance min matsalata. Matsalar nan kuma matsalar ki ce. Saboda haka mu rungumi Ubangiji, mu kalle shi, ba zai manta da mu ba.
Wai ni me kamai da ni ne? Kana son ka ce min ni ban san Allah ba ne? To a gaskiya ni ba zan iya zama a cikin wannan yanayin ba. Idan har zaka nemi mana solution, ka nemi mana solution. Gaskiya ni ba zan iya ba.
Zara! Zara!
Aisha, ni na gaji. Kullum sai dai na cika kwanta. Me amfani na kenan a cikin gidan?
Zara, ki haƙuri ki rungumi kaddara. Mutum ki yana son ki, yana tattalin ki, yana baki duk wani kulawa ta musamman. To me kike nema wanda kika rasa?
Wallahi shi kadara ta shafa, ni kadara ba ta shafe ni ba. Wallahi siyasa ke ni ko da arziki ko da tsiya. Siyasa ke ni. To Allah ya kyauta.
Zara. Ya. Ina abin karya na ban ga komai akan tebur ɗin.
Haba malam. Ya zan ina jin daɗin kallo na kawai ka zo ka takura mu. Ka hana ni kallo. Haka ake yi? Ha, in kana jin yunwa ka tafi kicin mana. Cikin ka ne ko ciki na? Kai baka san yadda za ka yi ka girka ba ne? Ha.
Zara, ya kamata ki watsi da wannan busar sarewa da shiɗan yake miki. Aure ba tashin hankali ba ne, aure ba husuma ba ne. Aure jin daɗi ne, ibada, kyakkyawar zamantakewa. Me yasa kike min yin waɗannan abubuwan?
Ai busa sarewa daɗi gare shi. Ko kai baka taɓa jin inda zaman aure ya zama husuma ba? To yau ka
Kin san dai fushi nake da ke, babu abin da zaki ce da ni. Kin san a biki na kice zaki fito a babban kawa kiri kiri kika ki zuwa kuma baki kira ni a waya.
Ta ba ƙawata, dan Allah ki kwantar da hankali ki. Ke ma kin san ba zan ki zuwa bikin ki ban ba sai dai da wani dalili ba. Dan Allah ni dai yanzu dai a huce, shi yasa na taso na taho da kafa na nace ni dai yau sai na nemo gidanki duk inda yake sai na zo. Ya gaje biki.
Shikenan mai daidai yana ciki yanzu yana fitowa yana ganin ki ya ke ma kin san ran shi a bace yake da ki.
Ha ba dai, na san idan ke kin kasa fahimta ai shi zai fahimce ni ko ba haka ba ne ba, kuma kin san mata masu aure sai a hankali.
Kin san me ma nake so? Jiran shi nake wai ya kawo min ɗata.
Lallai wato irin tashin zuciya na kike ji.
Wallahi ɗata nake son ci, jiran shi ma nake da sai ga ki.
Allah.
Amma ba yanzu zaki tafi ba ko? Dan musamman yau sai kin tashi mun shiga kicin mun girka duk abin da muke so yanda muka saba yi da mu.
Allah sarki Habiba. Kina jin daɗin ki farke da
A'a, me zai hana? Kuma ai yawanci aure ne zaka yi shi saboda farin ciki ka zauna tare da mutane.
Gaskiya ne. Aure akwai daɗi.
Ah, sosai gaskiya. Alhamdulillah gaskiya saboda mijina yana so na wallahi. Allah Allah.
To ai shi kenan.
Ya Allah, ka san halin da nake ciki. Ya Allah, ka kawo mu ɗauki. Ya Allah, ka warware mun matsalata. Wato dace da ma'abociyar soyayya irin ki shi ke haskaka min zuciyata. Hakika na yi dace sosai. Ina son ki so mai tsanani, kuma hakika na yi sa'a da na same ki.
Kalamanka yana sa ni tunani a duk lokacin da ba ma tare da kai. Na baka ragamar rayuwata. Ina son na kasance da kai har ƙarshen rayuwata.
Babu matsala. Allah ya bar mu tare. Ba da babban buri sai dai in ganki kin shige ɗakina a matsayin matata.
Ni ma burina shine kasance matarka.
To yanzu me ya rage? Babu. Sai dai a ce an sha ba. Ina so zan koma.
To shi ke.
Ba da kiyaye.
To mu zan raka.
Ai gaba ɗaya ma kin san cewa zuwa ne na sallame su. A'a, to ai zancen kunya ya ƙare. Dan Allah dan Annabi ki ɗaga idanki, fuskarki in ganki. In taya ki? Yawa. Aha. Yaya? Wannan rana ta farin ciki ce a gare ni. Ina yi wa Allah godiya. Zan ƙara yi masa. Zan ci gaba da yi masa har ƙarshen rayuwa. Yanzu kafin a baje kai fa, mu tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu fara yi masa godiya tun daga yanzu. Ɗakin magana ne ko a'a? Ki mun magana. An mun da baki faɗa ba sai mu ci ɗaya bayan ɗaya.
To Aisha, sai kin zo da Allah ki zo da wuri saboda mu je mu dawo da wuri.
Zara, da wa kike waya ne?
Dole sai ka san da wacce nake waya da ita?
To in ban da abin ki Zara, ni a matsayina na mijinki, dan na tambaye ki da wa kike waya ina ganin iko na ya kai haka ko ba haka ba?
A'a ba. Ai ban sani ba shugaban masu iko.
Haba haba Zara, kada ki manta fa ni ne sanin ɗinki wanda kika yi min alƙawari za mu zauna zama na amana, babu tashin hankali, babu faɗa.
Cewa za ka yi, kai ne Salim Juya. Don haka ka gani ban yi alkawarin zama da Juya ba.
Ni kika kira juya? Ni kika kira juya? Ki sake gaya wannan ki dinga tausasa bakin ki. Ki tausa kalaman da za ki dinga gaya min. In ba haka ba sai kin fuskanci ɓacin rai wanda ya fi wannan.
Wai ke me yake damun ki ne?
Ba abin da yake damuna Umma.
Ba abin da yake damun ki? Me yake damun ki? Kin ki ki faɗa mun, kin ɓoye. Kina da wacce tafi ni ne da za ki faɗa mata abin da yake damun ki? To ki faɗa min me yake damun ki.
Kuma dama ba wani abu ne, zancen haihuwar nan ne Umma, har yanzu shiru. Umma dubu fa yanzu wajen shekara ɗaya fa da wani abu. Amma har yanzu Umma babu ko da kwatan wata babu. Umma kuma shi idan ne mishi magana sai ya ce min wai mu bari, ai komai na Allah ne. Shi Allah cewa idan ka tashi ka nema sai ya baka Umma. Amma shi ya ƙi yadda. Ya yake so in yi?
Allah da ya ce ka tashi in taimake ka, ai haƙuri shine babban jagora. Duk abin da za ki nema wajen Allah in ba za ki haƙuri ba, ba ku za ki same shi ba. Ana yi wa Allah dole ne? Eh? To in ku har kin san haka, menene naki na damuwa da gaggawa? Ki daina gaggawa, ki daina gaggawa.
Komai ɗan haƙuri ne. Inda kin faɗa min wannan ce matsalar da take damun ki, tuntuni da ba a yi ƙoƙarin neman mafita ba, an nemi maganin abu. Eh, ki kwantar da hankalinki. Yanzu ni duk inda zan shiga in fita, insha Allah, daga masu magani na gargajiya zuwa gun malamai, insha Allah zan shiga, zan fita, zan nemo miki. In Allah ya sa aka dace, shikenan. Kuma muna fatan Allah ya sa a dace.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Kukan ya isa haka. Ki daina kuka.
Habiba, ina cikin tashin hankali Habiba. Mijina baya haihuwa.
Kai.
Mun je asibiti, likita ya tabbatar mana cewa ba zai haihu ba.
Baya haihuwa.
Wallahi Habiba, zan iya zama da shi ba. Gaskiya ba zan iya zama da juya wanda baya haihuwa. Wallahi ba zan iya ba Habiba.
To yanzu tsaya. Kin gani dai yanzu ba zan baki shawara in ce ki bar gidan mijinki ba. Yanzu ke kin sanar da su Umma, me suka ce?
Umma ta sani, ta ce za ta karɓo mu maganin Hausa. Ko tun da likita ya riga ya tabbatar mana cewa ba zai haihu ba, kin ga kuma maganin gargajiya ba shi da amfani kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu kalli fa. Ranan fa da ke maka je gidan bikin nan. A gaban ki kina ji wasu suke mun gori. Wai ba na haihuwa. Eh, haka zan ta ci gaba da rayuwa ta zama a haka.
Ki yi haƙuri don Allah, ki daina kuka. Allah zai kawo miki mafita. Ki daina kuka, ya isa haka, haba.
Gaskiya ni dai sai dai rabu da ni na je na auri wani. Ni ma ina so idan na mutu yau na ganawa gadon. Na ganawa gawa ni ma in yau na mutun ga wanda zai min addu'a.
Gaskiya ne.
Ba zan iya rayuwa haka ba wallahi. Aisha, wallahi ina cikin matsala. Na kasa samun nutsuwa.
Wai ni wani irin maye ne mijin naki? Duk da irin wulakanci da cin zarafi da kike mishi, amma sai sake liƙe miki yake.
Aisha kenan. Ya kike yin abu kamar baki san me yake faruwa ba? Ai ke kin san cewa ba a banza yake wa'annan abubuwan ba ko?
Gaskiya to na ji. Yanzu me kike so a yi?
Ni yanzu abin da nake so da ke shine mu koma gurin malam mu yi mishi bayani.
To malam da ya tafi kuma ba zai dawo ba sai jibi. Kada ki damu fa, ki kwantar da hankalinki, ko ya ki ko ya so, wallahi sai ya sake ki.
To Aisha, ni ina zan samu kwanciyar hankali?
Ta
Yanzu yaushe shi malam din zai dawo?
Jibi zai zo, yana zuwa kawai mu je kawai mu ce to mu fa gashi fa kawai.
To, na kai mu je ba.
Ai tashin dalan nan mu aka yi wa.
Gaskiya.
Saboda gaba ɗaya kayan nan da aka auno farashinsu ba ƙaramin zafi zai wa masu siya ba wallahi.
Ni da abin da nake tunani, ko za a jinkirta oda a kawo a zube su a bakin ruwa, iyakaci ka dinga biyan
Damar.
Kai kullum kana biya kana biya, lokacin in ka zo to lokacin da dalar za ta tashi in muka za ga an dan samu wani abu.
To ai da wannan kuma, amma abin dubawa kuɗaɗen da za a rinka biya kullum fa na ajiyar kayan.
Ai ina tabbatar maka da cewa lokacin da za mu shigo da kayan, in Allah ya yarda za a yi wani abu, za a samu wani abu mai tsoka.
A to amma idan muka kwashe kuɗaɗen duk da muka biya, za mu iya mai da su a cikin ribar da za a samu?
Za a maida.
To shikenan.
Za a maida.
Hakan ai ba wani abu. Shi ma dabara ce haka.
Ina ta so ma amma zancen. Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba da za ka yi aure. Amma da kana ta zama kaman gwauro.
To, ƙwarai to, amma dai kaga yanzu maganar da gori ta ƙare kenan.
Gaskiya ne.
Dole a ɗaga mun kafa daga
Gaskiya ne. Wannan wace irin shiga ce? Baki san ba ni kaɗai ba ne a gida.
Ka sani ko abokinka zai gani ya ce yana so? Ka san ita fa bazawara haja ce a kasuwa.
Ke? Ashe baki da mutunci. To ki sani wannan abin da kika yi wallahi sai kin daɗe kina nadamar sa. Me haka?
Baki da kirki, baki da mutunci, zaki yi nadama. Kai, amma wannan karatun naka akwai daɗi wallahi. Mutunci wani abu ne da ba a siyansa. Me yasa kai ba za ka fanshi naka da takardar saki na ba? Idan har ku za ka dinga ganin kuskure na, To sai sanda ka sake ni sannan zaka daina ganin kuskure na a cikin gidan nan.
Haba, haba. Ya za ka biye wa halittar da ta zo ta takale ka a zaune kana abin halittar da shi ɗan yi mata jagoranci ka zama mamu a ciki? Haba, bai kamata ka kai zuciyarka ma kana nema ka ɗora hannu a kanta ba. Kai haƙuri. Salim! Salim!
Aisha, zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Don Allah ki taimaka min ya rabu da ni.
Ƙawata, wannan matsala ta da ita nake kwana, da ita nake tashi. Kada ki damu, komai ya zo ƙarshe da yardan Allah.
Wallahi da kin san irin wulaƙancin da nake mishi ko kare ba zai ci ba. Amma da yake shi ya tsiya ne da shi, ya kasa rabuwa da ni.
Kar ki damu, zai rabu da ke. Kamar yadda nake gaya miki, komai ya zo ƙarshe insha Allah. Ki haƙuri, ki haƙuri.
Zara, don girma Allah ki tashi, ina son yi magana da ke. Zara, Zara, mene miki? Mene miki kike hukunta ni akan abubuwan da ban sani ba? Me yasa kike guduna? Kin ƙaurace wa makwanci na. Me yasa kike min haka? Me na rage ki da shi? Babu abin da bana miki. Kina so ki sani a wata hanya ne? Kina so ki sani in dinga bin matan banza ko ya kike so?
Ai shi yasa na ga mun samu karuwa kamar gidan kaji, ga sanan suna ta yawo.
Wannan na Allah ne. Haihuwa yana da daɗi a zaman aure. Amma idan babu shi, Allah bai baka ba. Ka yi haƙuri, wata ran za ka samu.
A'a, na ce maka dan Allah ka ƙyale. A'a, na ce maka ba na son ka. Ko ana so dole ne? Me yasa kake min haka ne? A'a, kai kwata kwata baka tunanin kanka ne? Kai wani
Damuwan da yake cikin ranki ai ba zai yi ba gaskiya.
Bakin cikin da yake damun cikin zuciyata da firgici ƙara ƙaruwa suke a cikin zuciyata. Musamman ma idan na tuna cewa haka zan mutu bani da ɗa, bani da wanda zai gaje ni, bani da wanda zai min addu'a bayan na mutu.
Wannan kuma ke kika ga dama haka.
Ban gane ba, me kike nufi?
Baki ji Hausawa suna cewa haihuwa yana da rana? Ko kana gudu haifa kayar, wata ran zaka ga amfaninsa zai maka rana. To malam, ga mu dai a gaban ka mun sake zuwa da wasu bukatu. Saboda mun zo da abubuwa da dama. Muna da matsaloli masu tarin yawa. Gaskiya akwai matsala. Kamar yadda muka zo a gaban ka na farko, ka share mana hawayenmu. Yanzu kuma mun sake dawowa, ka kuma share mana hawayenmu. Amma Hausawa suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ba ta maka bayani.
Malam, kamar yadda na zo a wancan karan na farko, shi na kuma dawowa a wannan karan. Malam, to yanzu matsalar da aka samu shi mijina baya haihuwa. Mun ji asibiti likitoci sun tabbatar mana da haka. Yanzu ni kawai abin da nake so da shi shine ya sake ni. Gaskiya ba zan iya zama da juya ba.
Kaga malam, abin da take nufi shine kamar yadda da farko muka zo ka mata asiri ta mallake shi, to yanzu kuma hakan ta zo kuma ka sake warware wancan asirin bayan, kuma ka sake mata sabon aiki ya sake ta. Ko ba shi ba ne abin magana? To abin da take nufi kenan, yanzu ka yi aiki ya sake ta shine kawai.
Ɗauki ɗaya.
Ƙasa ba ta ƙarya. Za a samu nasara, mijinki zai sake ki. Amma akwai matsala.
Ban gane matsala ba, wace irin matsala kuma?
Matsala kuma, malam?
Mijinki zai dinga bibiyar ki bayan ya sake ki. Zai hana ki sakewa. Zai hana ki tsayawa da duk wani namiji da kike tsammanin za ki aure shi. Saboda haka ki kiyaye, domin za a tsane ki kamar mujiya.
Eh to malam. Ni dai na ci wannan daga baya a zo a yi abin da za a yi. Ni dai kawai ni yanzu burina kawai ni ya sake ni. Ni kawai sakin nake.
Kin amince?
Na amince. Ni dai kawai saki.
Kin amince?
Shine dama abin da ya kawo mu, kuma shine buƙatar mu.
Zara. Wani abu ne. Ne ko dai gidan arna kika shigo, ai ya kamata dai ko ki musu sallama, ko ba haka ba? Daga ina kike?
Daga yawon karuwanci ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san ba za ki aikata haka ba. Ki daina danganta kanki da irin waɗannan munanan abubuwa, irin waɗannan kalamai ba su dace da ke ba. Ya kamata ki rungumi kaddara da ta same ki. Ta same ki. Ki riƙe irin waɗannan abubuwa don Allah da Annabi.
Kaddara? To ai kai kaddara ya shafa. Ni kaddara bai shafe ni ba in dai akan ka ne. Ha, wannan wani irin rayuwa ne? Ha, wannan ai zalunci ne. Kai baka haihuwa, ni ina haihuwa. Ha'a, wannan ai dabbanci ne. A'a, ya za gaskiya.
Ke, ya ishe ki haka, ya isa. Zara, kin ci mutunci na ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Kin zage ni, kin zagi iyayena ba su ɗaya, ba su biyu ba. Zan ɗauki hukunci a kanki. Na yi nadaman aurenki, na yi baƙin ciki da na san ki, ki ji na sake ki.
Ha, wayo Allah daɗi. Allah na gode maka. Hai. Ai abin da na daɗe dama nake jira ne. Yau ya same ni. Hu.
Daɗi ko ƙanƙani. Yaro mai mutunci da ya san girman manya, ya san darajar mu, a cewa ya yi wa ‘yata haka. Anya, gaskiya zancen nan akwai
Malam.
bincike a kai.
Malam, bari mu ji ta bakin ta tukunna kawai. Me ya faru? Wai ba magana ake miki ba, ba za ki mana magana ba? Na ce miki me ya faru?
Wallahi Umma, Salim ba shi da kirki, Umma. Wallahi mutumin banza ne, Umma. Wallahi Umma, kullum sai dinga kamun mata cikin gidana. Gaban mata, Umma, ga wulaƙancin na yau daban na gobe daban. Haba Umma.
Ki daina kukan ma haka.
Dakata. Gaskiya Salim ya bani mamaki. Ban ji daɗin abin da na ji ba. Salim, Zara, anya, Salim zai aikata abin da kike faɗa cewa ya aikata? Yaron arziki mai mutunci da ya san girmanmu, har a ce kuma akan ‘yata zai fara? Gaskiya ban yadda ba.
Malam, biri ya kama da mutum. Ai na fuskanci yadda ya ɗauke ƙafa da zuwa gaishe mu. Na tabbatar da ƙwarai da gaske.
Anya, anya abin da kike gaya min gaskiya ne?
Malam, sai ta mai sharri?
Yaron nan a ce.
Sai ta mai sharri wai? Wai me yasa kake yin haka ne? Mijinta ne fa. Ƙarya kike mai? Ki faɗi tsakaninki da Allah.
Ki da Allah dakata. Abin da yaro izo ya gaya miki sai ki yadda. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, gaskiya ban yadda ba. Abin da take gaya min, Salim ba zai aikata wannan abu ba.
Yaron arziki da ya san mutuncin ba zai yi ba.
To ya canza.
Haba ƙawata, ko ki kira ni ki ci Allah da a'i daga rogo?
Ƙawata kenan. Ke baki sani ba ashe na fita daga wani rigima ne na kuma shigan wani?
Kamar yaya?
Gaya miki babu dagewa yi. Ai cewa yai Salim mutumin kirki ne, Salim mutumin mutunci ne, kaza da kaza. Nace sai da nace musu ai mutum ai shi Salim dan bariki ne, sannan gaya miki suka yi da suka ƙyale ni.
Kai ya ƙawata. Allah!
Wallahi. To ya za in zauna da juya? Haka kawai ina haihuwa shi baya haihuwa sai in zauna? A'a, ba zan yi ba.
Ƙawata ki shegiya ce wallahi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am.
Ban san ka shigo.
Ah to. Ai ka shiga zurfin tunanin da hanyar da ba za ta balle maka ba ne, shi yasa baka ma san na shigo din ba.
Amma Nura, ina ganin baka san raɗaɗin rabuwa da masoyiya ba ko? Matar da kake so a ce kun rabu da ita. Na ga shi sa kake wannan magana.
Eh, ƙwarai gaskiya ban san wannan ba, amma na san farin cikin rabuwa da masifa.
Me kake so ka gaya min? Kana nufin matata ita ce masifa? Nura, Nura, kana da kima idona. Ka daina gaya min wannan magana.
Ni ban ce ba.
Ni ba na son irin wannan.
To amma dai matsalar in dai akwai abin damuwa kuma Allah ya taimake ka damuwan nan ta zagwanye.
Ni Nura ba na son magana nan da Allah kawai ba na so.
To shikenan an bari Salim.
Me ya kaka mu yi magana in business ne to yau kawai ni kana nema ka abin nan.
A'a, kuɗaɗen nan za ka.
Babu.
A ya babu? Mu yi waya da kai minti 30 baya ka ce yanzu in karɓi kuɗi, yanzu kuma kana ce mun babu.
Babu kawai. Eh, babu. Kan ka zo ne wallahi aka yi waye waye waye.
A da Allah da Annabi Salim, in wasa kake ka bar maganar nan dan Allah. Jira na ake yi.
Za dai a samu rabi.
Kar ka yi min ɗabi'a irin ta mutanen Wambai.
Lafiya? Me ya kawo kuma nan gidana?
A baba, ba wani abu ne yasa na ɗauko shi na kawo shi ba. Shi al'amari irin wannan idan ya faru sulhu ake nema. A abu dai ya riga ya faru, sai dai a haƙurce wa juna. A ita ta yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri. A ɗauko ta idan da dama mu tafi da ita, in babu dama zuwa yan jima da yamma ta koma gidan mijinta. Shi al'amari irin wannan daman ya gaji haka. Kuma a matsayinku na manya in haka ta faru kamata ya sai a duba su a yi musu faɗa. Shi yasa na janyo shi na ce itaho, saboda idan akwai ɗan jan hankali da za ka yi masa kai masa. Amma ta fito mu tafi ko?
Baba ya haƙuri to Allah.
A yi haƙuri baba, a yi haƙuri.
Ya haƙuri.
Ne haƙuri da fasiki? Akan me? Fasiki ne fa. Kai, Salim, bari in gaya ma. Da kai da Zara, fam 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 ba kai ba ita. Kar ka ƙara zuwa ƙofar gidana. Ka ji na gaya ma ko?
Baba, ni kake cewa fasiki? Kai in banda wani lokaci ya wallahi da sai na barar da kai. Ni zaka cewa fasiki? Don ina auren yarka.
Salim, ni zaka daka?
Na fito shi ka wallahi.
Me haka ne?
Allah. Ba shi ko idake ne.
Me haka?
Ka ba shi ma idake ne.
A'a, ya haƙuri baba, kuma ci ya haƙuri. Ya haƙuri kuma ci. Ya haƙuri. Salim.
Aisha, ina cikin tashin hankali. Na zo ne don Allah don Annabi da abin da za ki yi na taimako ki taimaka min saboda Zara ta dawo jina.
Haba Salim, kana ban mamaki. Wai baka da hankali ne? Zaran take wulaƙanta ka take musguna maka, amma ka ce kai kana son ganin ta? Akan me?
Da Allah ni ba wannan nake so ki gaya min. Ya za na zo domin ki taimaka min zuciyata ta yi sanyi kuma kina nema ki ƙara mata ɓacin rai.
To Salim, kada ka damu. Insha Allah ni zan kai ka inda zaka samu nasara. Kuma zaka da hayyacinka. In Allah yadda, kamar ka samu Zara.
Wato ai jiya ina a gabana kika zo kika gitta. Da na yi magana sai da kika wuce ma sai na kula ashe ke ce. Ina yin magana sai aka ce ai yanzu kina gida.
Shi yasa na ce bari in zo in gwada sa'ata. Saboda wancan lokaci da ya wuce wasu abubuwa sun ɗan faffaru. To shi yasa na ce ku bari in zo saboda mu ƙara fahimtar juna. Tunda dai dama can ai wancan lokacin akwai abubuwan da
Kai Me kawo ka wajen matata?
Eh?
Me ya kawo ka wajen matata?
Billahi lazi ban san mata aure ba ce. Kawa Allah da Muhammad Rasul.
Ba ka bincike?
Wa billahi kawa Muhammad Rasul. Kawa Muhammad Na sani.
Baka san tana da aure ba?
Ni Ni ba ruwana.
Ba ka bincike? Ni ba
Wato Hajiya, lalle yaron nan zan nuna masa kuskurensa. Sai na ci man mutunci, sai na nuna mar iyakarsa, sai ya gane kuransa.